الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna gode Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ƙaddarawarsa da ikonsa a wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, a 23 kenan ga watan 10, shekara ta 2025, cikin ikon Allah da izini na shehananmu, malamanmu a ƙarƙashin wannan zawiya mai albarka ta Darul Imam, aka yi mana izini da kuma umarni akan tattaunawa tsakaninmu da 'yan uwa ɗalibai, ba wai karatu ba, saboda idan karatun ne dama har a yanzu ba mu ma fara ba. To bisa izini na babban shehinmu a Sheikh Imam Muhammad Musa, babban limamin Juma'a na wannan ƙaramar hukuma ta Ikara, aka yi mana izini domin mu fara duba wani littafi mai albarka, wato Kitabul Kaba'ir na babban malami Imamu Zahabi, wanda cikin wannan littafi mai albarka ya karantar da mu ababe wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana masu tarin yawa. Daga ciki aƙalla akwai kaba'irai da ya kawo su kusan guda 70, wanda in Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, ɗaya bayan ɗaya za mu riƙa jagwalgwalawa ma ta yassara. Ala ayyi halin, kullum abin da muke faɗa, a wannan muhalli muhalli ne na karɓar gyara. Duk inda aka ji gyara, kuskure kusa ko nesa, to ga Allah dama muhallinsa ne a tsinkayar da mu mu gyara, kuma za mu karɓi wannan gyara. Inda aka ji daidai, to kuma wannan daga Allah subhanahu wata'ala ne. Saboda haka kakkai mamaki ko kar ku yi mamaki ku ji an samu kuskure, dama muhallin shi ne, ba abun mamaki ba ne a samu kuskure gun wanda bai karatu ba. Saboda haka muna roƙon subhanahu wata'ala ya sa mu yi dan Allah bi wajhillahil karim, ya zamanto Allah ya raba mu da riya da aikin da na sani, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Muna fata shehannanmu da malamanmu Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, inda suke ƙoƙarin ɗora mu a bisa daidai, Allah ya ba mu ikon hawa bisa daidai ɗin. Iyayenmu magabata Allah ya musu rahama, in ta mu ta zo mu ma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace mu cika da imani, alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A insha Allah ina ga a gurguje, saboda kwata-kwata a karatun ba zai wuce minti 30 ba zuwa da ɗan wani abu. To za mu ɗan fara duba muƙaddiman ne a taƙaice na wannan littafi mai albarka, a ji dalilin yin wannan littafi kuma a ji a abubuwan da zai ƙunsa insha Allah subhanahu wata'ala. Allah ya iya mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillah, ce dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Rabbil alamina, ubangijin halittu baki ɗaya. Al'alam Idan aka ce alam, aka ce to kullu ma siwa Allah fa huwa al-alam. Dukkan abin da ba Allah ba to shine alam. Idan ka cire Allah subhanahu wata'ala, to siwa zalika fa huwa al-alam. In ka cire Allah madaukakin sarki, to duk abin da ba Allah ba to shine al'alam. To malam sai ya fara da godiya ga Allah. Yace dukkan godiya su tabbata ga Allah ubangijin halittu. Tsuntsaye ne, tsirrai ne, da mala'iku ne, annabawa ne, dukkan su to al'alam ne. Duniyoyin nan da aljanna da wuta gaba ɗaya al'alam ne. To Allah madaukakin sarki shine ubangijinsu, domin shi ya halicce su, shi ya kirkire su. Ce wala udwana illa ala zalimina. Yace wala udwana, ƙetare iyaka bata kasance ga kowa ba illa ala zalimina, sai ga azzalimai. Azzalimai su ne masu ƙetare iyaka. Allah ya ce kada su yi kaza, wala taqrabu zina, amma sun kusance ta kuma sun ƙetare. Kaga azzalimai su ne waɗanda suke ƙetare iyaka. Shi sa Allah madaukakin sarki ce wala udwana illa ala zalimina. Ƙetare iyaka bai kasance ga kowa ba sai ga mutane waɗanda suka kasance azzalimai masu zalunta kawunansu. Ce wassalatu wassalam, tsira da aminci ala sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su tabbata ga shugabanmu sayyidina Muhammad, shine shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai sayyidul mursalina, shugaban manzanni ne baki ɗaya. Sayyidul mursalina wa imamul muttaqina. Wannan taken sayyidina Rasulullahi ne, muqamin sa ne. Sayyidul mursalina, shugaban ainihin annabawa ba manzanni baki ɗaya, wa imamul muttaqina, kuma jagoran masu jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Aka ce al-mursal, aka ce manzanni. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda malamai suka gaya mana, ya yi annabawa guda 124,000. To a cikinsu kuma sai ware guda 313 sai suka zama manzanni. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. To me waye annabi? Shi annabi shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya bauta masa, amma bai da ko mutum ɗaya kira ba, ba a mai umarni ya kira ko mutum ɗaya ba, ko da mahaifinsa ne, ko da yayansa ne, ko da ƴaƴansa ne, ko da matansa ne, a'a, shi kaɗai zai ta bauta ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da ya kira ko mutum ɗaya ba. An fahimta? To wannan shine annabi, shi kaɗai ne. To Allah ya halicce su waɗannan sun kai 124,000. Sannan a cikinsu kuma masu muƙami na biyu suna da wancan muƙamin, ga kuma muƙami na gaba, kamar ka ce igiya biyu kenan, su kuma sai aka yi su mursalina manzanni, su kuma guda 313. Guda 313 su kuma su ne manzannin da Allah subhanahu wataala ya kirkira, ya ce su bauta masa, kuma har aka yi musu umarni su kira ko da mutum ɗaya ne. Wani kaga mutum ɗaya aka ce ya kira, wani mutum biyu aka ce ya kira, wani gari guda, wani ƙauye guda, wani alƙarya guda, da makamantan waɗannan, wani nahiya guda, kowa da irin yadda aka aiko shi ya kira al'ummatansa. Saboda haka Allah madaukakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine jagoran annabawan, shine jagoran manzannin su 313 nan. To a cikin 313 nan kuma sai Allah ya zaɓi wasu daga ciki, sai suka zama ulul azmi minar rusul, wato manya-manyan a cikin manzannin masu biyar. Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su, suka kasance jagorori ne su a cikin 313 can, to sun fi kowanne kuma daraja a cikin su. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Ce waɗannan ulul azmi su ne guda biyar. Wa minka a nan shine zamiri ne na kaɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato minka akwai ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai wa minka wa min Nuhin, akwai annabi Nuhu, wa Ibrahima, akwai annabi Ibrahima, wa Musa, akwai Annabi Musa, wa Isa ibn Maryama, akwai annabi Isa dan Maryama. Waɗannan su ne ulul azmi guda biyar wannan Allah subhanahu wataala ya mana umarnin su.
Umarninsu ya faɗa mana su a cikin Alkur'ani mai girma. A ba da bayan haka, a cikinsu kuma sai Allah ya zaɓi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine ya kasance imamul mursalina, shugaban annabawan gaba ɗaya, har ulul azamin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine jagoransu. To Allah subhanahu wataala ya faɗa mana ne. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul mursalina, shugaban annabawa, wa imamul sayyidul mursalina, shugaban manzanni, wa imamul muttaqina, kuma jagoran masu jin tsoron Allah. Wa ala alihi, tsiran ya tabbata ga alayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alaye a nan malamai suke ta gaya mana ɓangare huɗu ake samun alaye ko ɓangare biyar, amma mafi rinjaye dai ɓangare huɗu su ne: akwai Ali Aqilu, Ali Ja'faru, Ali Abbas, Ali Aliyu. A nan ɓangaren akwai alayen waɗannan guda hudun. To duk wanda ya fito ta nan gidan, to ainihin ya kasance a yana cikin alayen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wasu suka ce kuma akwai Ali Ja'far. To ala ayi halin dai duka, to tsirin ya tabbata ga alayensa wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina baki ɗaya. Na'am, ce amma ba'ad, ya ce bayan haka, bayan yayi godiya ga Allah subhanahu wataala, yayi salati ga farin jakada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ce amma ba'ad, mala ya ce bayan haka, fa hadha kitabun, ce to wannan littafi ne fa za a baka muqaddiman shi akan me ya kunso. Sai ce fa hadha kitabun, wannan littafi ne mustamilun, da ya tattaro ala dhikri jumalin fil kaba'ir, da ya tattaro wani karatuttuka ko ainihin wato ya tattaro wasu jumloli, wato haɗuwar wasu kaba'irai, wal muharramat, da abubuwan da suka kasance a ainihin masu wato alkaba'ir, manya-manyan zunubai, wal muharramat, da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, wal manhiyat, da kuma a wal mahrumat, abubuwan da Allah ya haramta, wal manhiyat, da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala kuma ya hana su. Duka waɗannan to ya tattaro waɗannan, ya tattaro manyan kaba'irai, ya tattaro muharramat, abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, wal manhiyat, da abubuwan kuma da Allah subhanahu wata'ala ya hana, dukkan su ya tattaro a cikin wannan littafi. Sai baka ta'arifi na kaba'ira. Mecece kaba'ira? Sai mala ya ce ma nahallahu wa rasuluhu anhu, abin da Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato hana, abin da Allah ya hana da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, fil kitabi, a cikin littafi na alqur'ani, was sunna, da kuma sunnar annabi rahama tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, wal athar an salafi salih, da kuma abin da aka samo daga wato ainihin magabata na ƙwarai. Wa qad zamina, ya ce haƙiƙa kuma Allah subhanahu wa qad zamina Allah ta'ala, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yayi lamuni ko ya lamunce fi kitabihil aziz, a cikin littafin sa mabuwayi. Me ya lamunce? Liman ijtanibal kaba'ir, da cewa dukkan wanda ainihin ya nisanci manya-manyan zunubai, wato laifuka manya, ya nisance su, wal muharramat, da ababan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, an yukaffira anhu sagair. To Allah ya yi lamuni, ya lamunce cewa dukkan wanda ya nisanci manyan zunubai da kuma ababan da aka haramta, to an yukaffira anhu sagair, to Allah zai kankare mai ƙananan zunuban. Eh, in ka nisanci manya, to Allah kuma sai ya lamunce ya kankare maka ƙananan cikin rahamarsa. Mina sayyi'ati, na daga abubuwan da aka yi munana. Liqaulihi ta'ala, wannan ba kawai da molan kaya faɗa ba, shi mala ya ce a'a, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala ya yake cewa a cikin suratul nisa'i aya ta 31, ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima. Allah madaukakin sarki ya ce in tajtanibu, shardiya ya ce in dai kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna, manya-manyan zunuban da aka hane ku akai, anhu, to nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ya ce to mu kuma za mu ainihin kankare muku sayyi'atikum, wato ainihin laifukan da kuka yi ƙanana, wa nudkhilukum madkhalan karima, Sannan kuma za mu shigar da ku wata mashiga mai girman gaske. Wacce mashiga ce mai girman gaske? Ita ce Aljannatul Firdaus. Allah subhanahu wataala ya ce in dai mutane suka nisanci manya-manyan zunubai da aka hane su, to subhanahu wata'ala ya ce kuma zai kankare musu ƴan ƙananan. Bayan kankare musu da aka yi kuma, sannan zai shigar da su madkhalar karima, wata mashiga mai girman gaske, ita ce aljanna. Allah ka sa muna ciki. Yace faqad takaffala Allah ta'ala. Malam ya ci gaba da cewa hakika Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa kansa ko ya wato ya kaffala wa kansa bi hadhan nas, da wannan nasi da ya kawo cewa liman ijtanibal kaba'ira, dukkan wanda ya nisanci manyan zunubai, an yi dukhalahu janna, to madaukakin sarki zai shigar da shi aljanna. Shine wa yudkhilukum mudkhalan karima. Allah subhanahu wataala zai shigar da mutane a ainihin cikin aljanna duk wanda ya nisanci wannan abu. Wa qala ta'ala, subhanahu wataala ya sake faɗa mana a ainihin suratul Najmi aya ta 32, yake cewa a suratul Shura, afwan, aya ta 30 da ainihin bakwai, yake cewa walladina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfiruna. Yace su ne fa waɗannan mutanen da suka kasance yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda suke nisantan manya-manyan zunubai, wal fawahisha da alfasha, duka waɗannan, wa idha ma ghadibuhum, amma idan ka fusata su a haƙƙin su, to yaghfiruna, suna yin maka gafara, su yafe maka, su ƙyale maka, amma fa a haƙƙin su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa idza ma ghadibuhum yaghfiruna. Wannan ana siffanta maka mu'minai kenan, su ne waɗanda suka nisanci manya-manyan zunubai da alfashoshi, sannan idan ka fusata su a haƙƙin su, ba a haƙƙin Allah ba, ba a haƙƙin manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hum yaghfiruna, sai ga sun ƙyale ka, ba sa ma komai. Ga sun ƙyale ka, ba sa ma komai. Yanzu ala misal, da yawa a ƙasar nan an ta abubuwa da a zagi malamanmu, a ci mutuncinsu, a ce musu kafirai ne da makamantan nan duka, amma mun ji mun haƙura mun ƙyale, saboda a haƙƙi ne namu wannan in aka je lahira subhanahu wata'ala ya yi hukunci. Domin daga ciki ya faɗa mana sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi, ordinary musulmi ma fasikanci ne. To amma da aka taba, kaga mun haƙura mun ƙyale, ko ka zage mu, ka zagi iyayenmu da muka wata nan, dukkan mun haƙura mun ƙyale. Amma in aka taɓa janabin shugaba sallallahu alaihi wasallama fa, kaga wannan haƙƙi ne da ba magana yafiya ba, saboda mu ma ba haƙƙin mu ba ne, haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala. Kuma ko ba ɗauka a duniya ba, subhanahu wataala zai ɗauka kuma zai yi hukunci a ranar lahira. Saboda haka ka ai tunanin mutum, ka tunanin ka taɓa janabin sallallahu alaihi wasallama a duniya ba a maka komai ba, kana ganin ba komai, zama lafiya ma kaɗai ya ishe ka, ka zama ba ka zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Ai an yi kala kala an gani, mutum ya zama natsuwa ma bai da ita. Saboda me? Saboda ya kasance ya san shi kanshi ya taɓa wani janabi wanda ko da ba a taɓa a nan duniya ba, to ranar lahira fa mutum zai sani, saboda haƙƙin Allah subhanahu wataala ya taɓa sayyidina Rasulullahi. Allah subhanahu wataala ya ƙyale mu. Amma saboda an taɓa mu ne ko an taɓa iyayenmu, shikenan sai a afuwa, ba komai. Shine wa idza ma ghadibuhum yaghfiruna, shine idan aka fusata su a haƙƙin su, to suna yin afuwa su ƙyale, babu komai. Wannan shine. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana dai, ya ce alladhina yajtanibuna kaba'ira ismi wal fawahisha, su ne waɗannan muminai dai, su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, al-ithma, manya-manyan zunubai, kaba'ir al-ismi kenan, wal fawahisha da alfasha, illa lamama, sai ɗan ƙananan zunubai. Sai ɗan ƙananan zunubai. Waɗannan su ne muminai kenan masu nisantar wancan manyan abubuwan, sai dai ƙanana. Inna rabbaka, ya ce kaga lalle Ubangijinka, wasi'ul maghfira, mai mayalwacin gafara ne. Subhanahu wata'ala mai mayalwacin gafara ne, kuma zai gafarta kowa inda ya haƙƙinsa ne subhanahu wata'ala. Cikin suratul Najmi a ainihin aya ta 32 ana aka samu wannan aya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, annabin rahama tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce as-salawatul khamsa, kaga sallolin nan guda biyar, wato asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i, wal jumu'ati ila al jumu'a, Da sallar juma'a zuwa juma'a, wa ramadana ila Ramadan, da ainihin wato a azumin watan Ramadana zuwa wani azumin watan Ramadana, mukaffiratin lima bainahunna, wato ainihin suna kankare zunuban da suke tsakaninsu ne, as-saga'ir kenan. Amma da bisa dalili ɗaya, idza ijtanibal kaba'ira, idan aka nisanci manya-manyan zunuban. Wato tsakanin sallar asuba da azhar, a tsakanin nan laifukan da kai sai Allah subhanahu wataala ya kankare maka su tsakanin shi da kai ɗan ƙanana. Tsakanin azhar da la'asar nan ma an kai sai a kankare maka. Tsakanin magariba da isha, la'asar da magariba nan ma a kankare maka. Tsakanin magariba da isha nan ma a kankare maka. Saboda haka in ka bi waɗannan abubuwan sai ga tsakanin isha'i kuma da asuba nan ma a kankare maka. Kamar yadda ainihin hadisi ya zo cewa sallolin nan guda biyar shine kamar a samu ƙorama ne take gudanya a ƙofar gidan ɗayan ku, ya riƙa sallah da ita sau biyar kullum. Za a samu wani zunubi, wani datti a jikin shi? Kaga ba za a samu ba. Kaga kenan ana yawaita sallah musamman guda biyar ɗin nan, as-salatul mafruḍa, to ba za a samu wani zunubi a cikin ɗan adam ba, mutum ma ba zai aikata ba inda ya riƙe sallar. Inda ya riƙe sallar. Saboda me? Allah subhanahu wataala ya faɗa mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle Allah tana sallah, lalle sallah tana hana alfasha da mummuna abu na kaba'ira. Subhanahu wataala ya faɗa mana in dai mutum ya riƙe sallah, in dai mutum ya riƙe sallah, to lallai Allah subhanahu wataala zai kiyaye shi da wannan. Kamar ainihin wata kissa kenan da ta zo. Wani bawan Allah ya kasance shi ya ga wata baiwar Allah, sai ya nufi yana so ya ainihin take ta, wato ya je ya fasikanci da ita. Da ya je ya shauƙantu da ita kuma sai ta ce to shikenan, tana so za ta mai wani jarabawa, in dai ya ci to ya ta yarda ya zo za su. Ya ce to shikenan, me kike so in yi ko me? Ta ce ina so ka je kai kwana 40 kullum kana samun jam'i, azhar asuba jam'i, azhar jam'i, la'asar jam'i, magariba jam'i, isha'i jam'i. Haka nake so kullum kai kwana 40 kana aikata wannan. In dai kai haka to kwana na 41 ka zo zan baka kaina. Yace ai wannan ne abu mai sauƙi ne. Shikenan wannan bawan Allah ya tafi, kullun sallah, kullun sallah, kullun sallah, kullun sallah. Karke a taƙaice kafin ai kwana 40 din da ya ji tsoron Allah ya shiga ransa, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ɗin nan ta yi aiki. Sai ya zamanto da aka yi 40 sai ta ce aka yi wankan ka, bai ce a ai ni ina jin tsoron Allah ba zan iya aikata ba. To kaga kenan in aka riƙe sallah musamman a jam'i ana kiyaye ta da lokutanta da komai, to subhanahu wata'ala zai sa a daina aikata wasu alfasha. To saboda haka in dai aka kiyaye sallah, ainihin sallah azhar, asar, magariba, isha guda biyar ɗin nan dai tsakanin su yana kankar zunuban da ke tsakanin su ne. Haka juma'a zuwa juma'a shi ma, haka ramadana ila ramadana shi ma duk yana kankarewa. Amma bisa dalili ɗaya, idan itanibal kaba'ir, idan aka nisanci manya-manyan zunubai. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Fata'ayyana lana fahasu anil kaba'ir. To a nan sai aka ayyana mana tsantsar bincike a cikin kaba'ira. Me aka ce? Mahiya, ya ita kanta wato kaba'iran ya take? Sai aka ce likai yantanibu hal muslimuna, domin musulmai su nisance ta. To ya ita kaba'iran take? To sai muka samu malamai, fa wajadna ulama, sai muka samu malamai rahimahullahu ta'ala, jin kan Allah ya tabbata a gare su, sun kawo bayanai. Kad ikhtalafu fiha, haƙiƙa sun samu saɓani a cikin ta, wato an samu ɓangare biyu. Dama sabanin malamai rahama ne, kuma kowa da irin fahimtar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Me aka ce? A kad ikhtalafu fiha, sun samu saɓani a cikin ta. Faqila, sai aka ce na farko kenan, sai ya ce hiya sab'un. Ai in aka ce kaba'ira to kawai guda bakwai ne, in ji wasu malaman kenan. An fahimta? Guda bakwai ne. Wa hatajju bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka kawo hujja, suka kafa hujja da faɗin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu ainihin halakarwa. Ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Bangare na bakwai suka ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, to waɗannan guda bakwai ne, in ji ɓangare guda. Fa zakara minha, sai ya faɗa daga cikin ta yake cewa na farko akwai ashirku billah, hada Allah da wani.
Wasihir, da tsafi, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai ba da haƙƙinta ba. Na uku kenan. Na huɗu, wa akl malal yatimi, da cin dukiyar maraya. Na biyar, wa aklin riba, da cin riba. Na shida, wa tawalli yawmin zafi, da juyawa, juya baya ana fagen yaƙi, ana fagen daga, ana gwabza yaƙi bainal muslimina wal kuffar, ka juya baya ka ji wahala ka ce zaka tsere. To waɗannan na shida kenan. Na bakwai, wa qadhafil muhsanatil ghafilat al mu'minat, da kuma yi wa wato katangaggiyar mace mumina wacce ta ainihin wato gafala ba da kowa ba sai ga mijinta, ka je ka mata kazafi. Matar da ka san ba ta kula kowanne namiji ainihin sai mijinta, to ka zo ka mata wannan kazafin. To wannan abubuwa guda bakwan, malamai na farko suka ce to waɗannan su ne ake magana a wato zunubai manya-manyan kaba'ira, ɓangare na farko ne. Wa qala Ibnu Abbas, to sai dan Abbas ya ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, idan Allah ya tabbata a gare su da shi da Abdullahi da Abbas ɗin duka, Allah ya ƙara musu yarda. Yace hiya ila 70, ya ce kai ai shi yana ganin ta kai guda 70, aqrabu minha ila sabi, mafi kusancinta ita ce guda bakwai. To amma ba iya bakwan nan ba, daga bakwai ta ninka ta kai ninki 10 kenan. Shi yana ganin ta ma kai 70 ko fiye da haka ma, inji Abdullahi dan Abbas. Wa sadaqa, kuma ya gasgata. Wa sadaqa Allahu Ibn Abbas, hakika dan Abbas kuma wallahi ya gasgata kuma ya faɗi gaskiya. Shi ma ya kafa hujjoji. Me hujjojin da ya kafa? Yace wa ammal hadis, ya ce kaga wannan hadisin da aka kawo, fa ma fihi a hasar kaba'ir, bai keɓe iya zunubai guda bakwai ake nufi ba, ya dai ce ne a nisanci abubuwa da ainihin na kaba'irai guda bakwai. Ba ya ce wai ya keɓance ba ne, ya ce su kaɗai ne shi a fahimta shi, ba su kaɗai ba ne ababe waɗanda suka kasance na kaba'ira. Wallazi yattajihu wa yaqumu alaihi dalil, kuma akan haka sai ya kafa hujja da dalili shi ma nashi. Can su ma sun kafa hujja da wancan, shi ma sai ya kawo hujja shi ya zai faɗa mana. Me yake cewa? Anna man intakaba shay'an, duk wanda man intakaba shay'an min hadhihi al-azaimu, duk wanda ya cuɗanya ya shiga ya aikata wasu abubuwa min hadhihi al-azaimu, daga cikin waɗannan abubuwa manya-manyan, mimma fihi haddun, waɗannan a cikinsa akwai haddi fi duniya, a nan duniya, kal qatl nafsi, sai ce kamar kisa, wazzina, kamar ka aikata zina, wasarqatu, kamar kai sata, aw jaa fihi wa'idun fil akhirah, ko kuma aka zo da wani narko na lahira cewa in kai abu kaza ko a duniya ba ma komai ba, a lahira akwai ainihin wato sakamako na azaba, min azabin, na azaba, au gadabin, ko fushi, a ce Allah subhanahu wata'ala ya fushi da mutum, au tahdidin, ko tsoratar da mutum. Dukkan waɗannan abubuwan ya lissafo dan Abbas. Au la'anan fa'iluhu ala lisani nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ala'anci mai aikatawa a bisa harcen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Misali kamar la'ana Allahu rashi wal murtashi, ka kama wannan manzo Allah sallallahu ya la'anta. Yace to dukkan waɗannan ababuwan fa innahu kabiratu, ya ce wallahi dukkan wannan kaba'ira ce, inji Abdullahi dan Abbas. Ba iya bakwancan ba, har da waɗannan dukkan waɗannan abubuwan su zina, su sata da makamanta waɗannan dukka da abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mai aikata su a bisa hartan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗannan ainihin zunubai ne kaba'irai, manya-manyan zunubai. Wala budda min taslimi, kuma babu makawa a miƙa wuya bi anna ba'dul kaba'ira, cewa babu makawa a sallama kuma a miƙa wuya a yadda cewa bi anna ba'dul kaba'ir akbar min ba'd, cewa wasu zunuban sun fi wasu. Eh, dole ka yadda da wannan, wasu zunuban sun ɗara wasu girma, wasu zunuban sun ɗara wasu girma. A kaba'iran ma akwai babba, akwai babba babba da makamantan waɗannan. Ala tara annahu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba gani ba ne annabi sallallahu alaihi wasallam adda shirka, ya lissafa shirka billahi ga Allah madaukakin sarki minal kaba'ira, ya lissafa ta a cikin kaba'irai manya. Eh, ya lissafa shirka a cikin kaba'irai da suke manya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'a anna martakabahu mukhlidan fin nari, Tare da cewa wanda ya aikata shi ne kuma ya dawwama yana aikata har ya mutu, to mukhlidan finnari, zai tabbata a cikin wutar jahannama, wala yaghfir lahu abadan, Allah subhanahu wata'ala kuma ba zai gafarta masa ba har abada. Kamar yadda qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana ainihin a cikin suratul Nisa'i aya ta 112 yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, haƙiƙa lalle Allah la yaghfiru an yushraka bi, baya gafartawa idan aka masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, yana gafarta koma bayan haka shi ma ga wanda ya so. Eh, kada kai cuwa-cuwa ko masata ko kai ƙarya da makamantan waɗannan, masalan ma ƙarya, tunda tsakaninka ne da Allah subhanahu wataala. To kada ka ce ai wannan ita ba shirka bace, tunda Allah ya ce baya gafarta shirka, wannan ai zai iya gafarta mu. Wa yaghfir ma duna zalika, koma bayan haka zai iya gafarta, amma a ƙarshe ai ya ce liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama ya so. Ba dole ba ne Allah ya gafarta maka. Sai ga an je kiyama kuma ya an sawo zunubi, to Allah ya ba gafarta mai, ce ai na ga maka liman ya sha'u, ga wanda na so. Kuma cikin haƙƙinsa ne Allah subhanahu wataala, cikin adalcinsa ne, in ya ga dama ya gafarta ma wannan, in ya ga dama ya ki gafarta ma wannan, ba yadda za ka yi kuma subhanahu wataala, saboda kai din na Allah subhanahu wataala ne. Ko kai ne kake da kaji guda biyu, sai na yana guda ka ce ɗaya a ɗauko ta a yanka ta, to ta ka ce ɗaya kuma a ƙyale ta, to akwai wacce za a ce ka yi zalunci a ciki? Ai ba za a ce ba, saboda mai dukkan haka ne. To kaga kenan shi ma Allah subhanahu wataala in ya ɗibi wannan ya kai su wuta, in ya ɗibi wannan ya kai su aljanna, dukka cikin adalcinsa ne subhanahu wataala. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya gafarta an masa shirka, amma yana gafarta wani koma bayan haka shi ma ga wanda ya so. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya samu dace, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma nan muka kawo ƙarshen wannan muƙaddama ta wannan babban malami a cikin wannan littafi na Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi, wanda insha Allah subhanahu wataala dama lokaci yana hararan mu, za mu takaita a nan, sai kuma Allah ya kai mu wani satin subhanahu wataala ya samu dace, sai mu tashi daga ainihin kaba'ira ta farko. Muna fata Allah ya aza mu bisa daidai inda aka fara wannan abu karatu lafiya, Allah ya tabbatar da mu akai, ya aza mu bisa daidai. A waɗanda suka mana izini akan mu ce wani abu ba duk mun isa ba, to muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, da suke mana zato na alkhairi, da suke tunanin za mu iya. Inda nake jin daɗi kuma a wannan zawiya ta mai albarka muke, duk abin da muke yi to ainihin shehananmu da malamanmu suna jin mu. Duk inda ba mu yi daidai ba muna tashi za su ce to ku zo gu kaza a gyara kaza a gyara kaza. To kaga amfanin zama da malaman kenan. Eh, amfanin zama da su kenan. Ko da baka yi ilimi ba, baka yi karatu ba, to sai ka fa'idantu da su, zaka ji abu kaza na daidai, abu kaza na kuskure ka gyara. Saboda haka muna fata Allah ya za mu sai kullum muna faɗa muna ƙara faɗa, wannan ainihin majalisi ba na ainihin malamai ba ne, na almajirai ne. Duk inda aka ji gyara kusa ko nesa, a zo a gyara mana domin mu gyara, a nuna mana domin mu gyara, kuma insha Allah za mu karɓa mu gyara. Allah ya aza mu bisa daidai, Allah ya zaunar da karamar hukumar mu lafiya, Allah ya zaunar da ainihin jihar Kaduna mu lafiya da Najeriya baki ɗaya. Shugabanninmu Allah ya aza su bisa daidai, inda suka yi kuskure kuma Allah ya daidaita musu, ya gyara musu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan magabatanmu da malamanmu da malaman malamanmu, ya sa mu gama lafiya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.